To ai mu Allah ma muna bauta mishi. In kuna da Moses, ai mu ma muna da Muhammad. In kuna da Taura, mu kuma muna da Quran. Shine ya kawo sahwa islamiyya bayan fitowar Isra'il. Wannan hamasa na addini da kake gani ƙasashen Larabawa, sai da 1948 aka kafa ƙasar Isra'il, sannan sahwan ta dawo. Kishin musulunci. Rarrabuwan nan ma da aka yi, rarrabuwa da aka yi, yanzu ana ƙoƙarin haɗuwa. Kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske, albushiri, alhamdulillah, Saudi Arabia, Rabitatul Alam Islami ta tara malaman duniya, ta zo a ce a zauna a haɗa kan musulmi ba tare da kula da aƙidar shi da ɗariƙar shi da wasu ba. Musulmai ku zo ku haɗa kai. Yanzu wannan watan aka yi wannan mitin ɗin a Rabi'atul Islami, kuma sun kira 'yan Shi'a da malaman Shi'a ma sun je wurin. Sai na ce, kai, masu zagi na yau sun ji kunya. Masu zagi na sun ji kunya. Kun ji su tsit ko?
Eh, munafukai.
Saudi Arabia a zo a haɗu a taru. Shi ma na Saudi Arabia har ya wuce gona da iri, domin shugaban Saudi Arabia, shugaban Rabiɗan, har zuwa Hindu suke yi, har zuwa wayannan Modi na India mai kashe musulmi, da China masu kashe musulmi, masu har zuwa wurin suke ce ku zo a haɗa kai, haɗa kai, haɗa kai. Nahnu aula mu haɗa kanmu. Tunda yanzu Saudi Arabia ta ce a haɗa kai, masu bauta wa Saudi Arabia za su yi tsit, amma ni na ce a haɗa kai ne don Allah Rabbul Alamin ya ce wa atasimu bi hablillahi, don Allah ya ce ne, ba wai don wani Saudi Arabia ko don wani Iran. Kuma na ji kunya ma a ce Iran ma za ta kira, a ce me yasa za ta riga mu kira? Kamar muna sunna, kada mu jira ko wanda suke bid'a ko wasu abu su jira, mu jira wai sai sun kira a haɗu. Mu ya kamata mu me? Mu ya kamata mu kira. Saboda haka an ce a kira, kaka ce a'a, kaka ce a'a. Addini ya ce ayi, sunna ta ce ayi, ijma'in malamai ya ce ayi. Yanzu maganan haɗa kai ne, domin mun ga uwar bari, sun ga abin da ya faru a Gaza. Abin da ya faru a Gaza, an naɗe hannayen musulmai duka, bayi ne. Ashe dukan mu ba mu sani ba, bayi ne na yanci, ba mu da yanci, ba mu da iko magana. Bayi ne na iktisad, ba mu da kuɗi, domin ka san bawa kuɗin shi kuɗin waye? Kuɗin wa? Ashe man nan da kake gani Saudi Arabia, Iraq da wani, Iran ne kaɗai a yi mata adalci. Iran ce kaɗai a cikin waɗannan ƙasashe wanda yake ita ba baiwar Turawa ba ce, domin me? Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalibihim sayaghlibun. Dama suna yaƙi da Roma tuntuni, so ba sa sunkuya wa wani. Ba wai dan musuluncin su ba ne fa, ba dan aqidar su ba ne. Kada wani ya ce kuma gashi can ya fara mai ba, a'a a'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairukum fil jahiliyya khairukum fil islam. Daman ko da suka zo musulunci da ƙarfi, suna da hadara, suna da sarakuna. Yanzu ba muke maganan Cyrus biyu ba, ya taimaka wa Yahudawa, ya ce ku je a gina ma Baitul Maqdis. Suna da hadara, saboda haka suna da wayon yadda ba za su duka Turawa su tattaka su ba. Amma mun fa ba mu da yanci, ba magana, ba mu iya magana. Ana kashe 'yan uwanmu, mata na kuka, yara na kuka, yaro ɗan ƙarami an kashe mai uwaye, kowa ya zauna yana ya Rab, ya Rab, yana yastaghis billah. Amma ga mu can muna kallo, ba abin da muke yi. Dukiyar nan da kuke ji, dukiya, dukiya, dukiyar nan da ke ji, duwal Khalij da gas ɗinsu duka na Turawa ne, kayan Turawa ne. Su abiduhum, kayansu ne. Shi yasa duk yadda kake neman fund kai wani aiki na ƙwarai, malam ya ji ya tsaya ya ce ba makarantu ba kaza, ku taimaka ayi abu. Ina in akwai wani wanda ya taba taimakawa aka yi wani mashru'i ma mai ɗan abu, shine Gaddafi. Da aka je yana inkarin sunna, aka aika su malam wurin shi, suka mai wa'azi, ya ce ya bari. Sai ya turo Land Cruiser guda shida masu kyau, ya ce gashi a je a dinga wa'azi a daji. Guda shida. Gaddafi. Bayan haka wai turo wani abu, duk kuɗi na ke zuwa Turai. Sai kuma ya tadawaluna fil bunyan, ba su da wani hammi sai mun fi ku gida, mun fi ku tsawon gida, mun fi ku tsawon gida, hufatun uratun urat.
Ru'al ghanam. Sai dai wannan yana da Burj Khalifa, wannan na da Burj Jidda, wannan na da kaza, wannan na da Line, wannan na da Neom, gine-gine kawai, kuɗin da zai iya taimakawa ya musuluntar da duniya, sai gine-ginen banza. To zuwan Isra'il, ina so gaya muku, wallahi alheri ne ga musulmi, domin an yi nisa da Allah, sai Isra'il ne suka tuno muna muna da Allah, su suka tuno muna muna da manzo, su suka tuno muna muna da littafi, su suka tuno muna da addini, shine aka samu sahwa. To yanzu bayan yaƙin Gazzan nan za ku ga wata sahwa da za ta zo. Sahwa shine na farko, kowane musulmi ya gane mu muna da rauni, dole mu haɗa kanmu. Saboda haka wannan 'yan riƙa, me kuke cewa, 'yan ra'ayin riƙau ɗin nan yanzu za a basu. Don komai akwai ɗan masu ra'ayin riƙau. To yanzu kowa ya gane a haɗe, a haɗe shi ne Allah ce a yi, shi ne ƙarfinmu, domin mun gaba mu da ƙarfin. Ƙarfinmu a haɗuwanmu ne. Ya waƙi'ullah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Kakku yi jayayya, ƙarfinku zai tafi. Ku haɗe, wa tasimu bi hablillahi jami'an. To gashi nan an gane, Saudi Arabia ta gane haɗuwan nan shine magani, Iran ta gane haɗuwan nan shine magani. To yanzu wurin haɗuwan ne sai hikima, domin 'yan ra'ayin riƙau suna nan suna jira, da sun ga an fara kusan haɗuwa sai su fara fitar da abubuwan da lokaci ya shafe su. Sai a fara maka magana, in 'yan Shi'a ne su fara magana, a wayancin su suka kashe Aliyu bin Abi Talib da Asibt Ahlul Bait. Ba mu muka kashe su ba, wanda suka yi sun tafi. Tilka ummatun laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu. To kun gani, sun kare, ba mu muka yi ba. Su kuma suna zagin sahabbai, suna rubuta, suna to ku bari, ku bari, kuma zagin sahabbai. To kuma na je Iran din na gani, ni na je Iran na gani bambancin ma na Iran da wanda aka yi a Riyadh. Na Iran, shugaban ƙasan Iran wanda hannun makamai na hannun shi shine ya halarci na malaman. Ba wai malami ba ne, a shugaban ƙasan ya halatta, kuma ya ce wayannan mutane da suke taimaka mutanen Gaza, ko da yake Gaza 'yan sunna ne, Gaza 'yan sunna ne, su Ahmad Yasin da suka kafa ta duk 'yan sunna ne, ba wani abu shi an ci tare da su, amma za mu taimaka musu, za su taimaka musu. Kuma 'yan Gaza ɗin, 'yan Hamas ɗin sun fito alanan sun faɗa, muna gode wa ƙasan Iran da ta taimaka muna da wayannan makamai. To muna so gobe insha Allah mu je 'yan Hamas ko mutanen Falastin, kai musulmi su ce ya Allah mun gode, tun daga Najeriya har Egypt har Saudi Arabia har Pakistan, mun gode da taimakon da kuka ba mu, mu go mu murƙushe wayannan masu ɓarnacin ƙasa. Shine muke jira, shi muke jira, shi muke fata. To kamar yadda muke kiran haɗin kai a can bai da ma'ana, kuma mu ba mu haɗa kanmu a nan ba. Haɗin kai ba wasa ba ne, umarnin Allah ne. Kan mu jira wai to don Saudi Arabia ta yi da Iran ta yi wai mu yi. A'a, ba mu bautawa Iran ko Saudi Arabia, wa muke bautawa? To Allah ya ce haɗu. So kai mai saurare ka ce wannan umarnin da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, in an tashi ran tashin kiyama Allah ya ce me kai na hada al'umma Muhammad, me za ka ce? Me za ka ce? Me muka yi? Saboda haka in kana yin wani abu da al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake ba kai ba ko ba ku ba tana kyama, in al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana kyaman shi, don Allah ka ajiye shi a gefe, ka zo ka haɗu da al'umma. Kowa ya ajiye abin da yake a gefe ya zo ya haɗu da me? Al'umma. In ba a yi haka ba kuma to ana nan da matsala. Amma in an yi haka ba abin da zai shafe ka, kuma ba ku san wani abu ba. Inna dina yusrun walan yushadda dina ahadun illa galabahu. Addini nan fa sauƙi gare shi, sauƙi.
Amma in ka ce za ka bi ko ɗariƙa ne ko wani aƙida ne ko wani abu, wahala gare shi, za ka ƙara kanka wani lazimin da ba a sa ka ba. Abu da yake mustahabi ka mai da shi wajibi, ka ƙara ma kanka me? To shi mutum ma abinda Allah ya ce ayi, Allah ya ce kalla lamma yaqdi ma amara. Lokacin da za a sa mutum cikin kabari, kalla lamma yaqdi ma amara, bai yi abinda aka ce ba duka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutum da aikin shi zai sa shi aljanna ran tashin kiyama, babu shi, babu yanda wanda aikin shi zai sa shi. Sai Aisha ta ce ma hatta anta, yace hatta ana, illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi, sai da Allah ya lobe ni da rahamar shi. Mu rahama Allah muke nema, amma shi kuma Ubangiji dan tausayin shi alhakim, duk lokacin da kai dan yunkuri ko da baka kare ba, sai Allah ya kara maka da shi. Wa kafa Allahu almu'minina qital, amma sai sun shirin qital, wa a'iddu lahum mastata'tum. Kun gane? Saboda haka kiran da muke a zauna lafiya, kiran da muke a hada kai, muna yi ne ba don wasu ƙasashe ba. Aqidan muna nan, aqidan mu muna nan ala aqidatu salaf, kuma muna nan ala mazhab al-fiqhi as-salafi al-maliki na gaske, wanda aka ɗauko shi daga Madina mutawatiran har zuwa nan. Me yasa Ibn Salah ma yayi magana, Abu Zaid yace baya halatta wani ya bi wata mazhab ba wayannan hudun ba. Dan me? Dan wayannan hudun sun zo mutawatir, ba yuwa, bai yuwa musu ƙarya. Yana ba za ka iya zuwa ka fito kai wa Malik ƙarya ba, domin an kare mazhabin shi. Amma wani ba shi ba za ka yi mai ƙarya, Sauri za ka yi mai ƙarya, Allah za ka yi mai ƙarya, duk za ka yi musu ƙarya. Amma shi fa a'a, ɗalibai sun kare wannan mazhab. Saboda haka ina fata ku ɗaliban wannan makaranta, don Allah kada ku yi wasa da wannan mazhab ɗin, don Allah ku riƙe shi, ku gadar da shi 'ya'yanku har ta ƙomu sa'a. Domin Allah ya ce la tazalu ta'ifatu min ummati zahirina ala haqq la yadurruhum man khadhalahum wa hum ala dhalika ila an ya'ti amrullah. Har al'amarin Allah ya zo, za a samu wata ta'ifa tana nan kan gaskiya, kuma babu gaskiya, babu gaskiya kamar wanda ta fito daga Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Shine fikihu. Bayan su mutane za su ta zuwa su ta muku waswasi kaza kaza, ai ta jinginawa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ƙarya. Allah tsare mai shirya da mu. To an Abi Huraira, muttafaqun alaihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la taqumu sa'a hatta yuqatilu al-yahud, hatta tuqatilu al-yahud, hatta yaqulu al-hajaru wara'ahu al-yahudi ya muslim hadha yahudiyyun wara'i faqtulhu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Allah ba zai busa ƙaho ba, zai sa a busa ƙaho ba, duniyar nan ba za ta ƙare ba har sai kun yaƙi Yahudu, har ya je laɓe bayan dutse, dutsen ya ce ya muslim, kai musulmi zo, ga wani bai hude baya na, kashe shi. Za a yi wannan yaƙi, kuma an fara yaƙin nan tuntuni, tun lokacin da yara suke jifan Yahud da duwatsu. Shi yasa wani ba Misiri, wani ba Filistin ya ce wa qad nataqa al-hajaru, wa qad nataqa al-hajar, dutse ya riga ya magana. Domin me? Mun kai ga wani ne sun an raunana mu har ya kai ba mu da wani makami, ba mu da wani maki sai dutse, da dutse ake yaƙin Yahudu, su kuma da bindiga. Wato Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'wil hadha shine za ku zo wani matsayi na yaƙin Yahudu har dutse ma zai taimaka muku yaƙin su, dutse. Kun gane? To amma yanzu ku dawo ku yaƙe su yanda ake yaƙi. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan minbari yace ala alquwwatu ar-ramyu, ala alquwwatu ar-ramyu, ala alquwwatu ar-ramyu. Missile shine quwwa, missile. Shi yasa kun ga Pakistan tana yin missile, Iran na yin missile, su na ƙasashen biyu. Turkey suna yi? Ok, na ɗauka NATO sun hana su. Turkey na yin missile, sai wani kuma sauran suna bacci. Su wayancan ƙasashen Khalij missile ɗinsu sai dai a yi gida ya sama, ba sai da za su ba. To missile ɗin nan shine kayan yaƙi. Saboda haka muna fata ko baka ga wannan wa'adin ba, in lokacin ya zo ba mai iya tare musulmi.
Kuma ina gani in sun yi ƙoƙarin taɓa wannan masallacin nan, to gaba ɗaya za a narke a zama abu ɗaya. Amma duk yanzu da abin da ke a kanmu, mu haɗa kanmu, mu bar bambance-bambance tsakaninmu, mu cire bambance-bambancen. Wani zai ce a'a, zo da bambance-bambance. A'a, in ka zo da bambance-bambancen ba za a iya haɗuwa ba, ba za a iya ba, welding ɗin ba zai yi ba, ba zai haɗu ba. Sai mun cire wannan bambance-bambancen, mu riƙe abin da kowa yadda da shi, to sannan ne za mu samu nasara. Allah ya ba mu nasara.